Ai yanzu kasuwar Sabon Gari, zuwan wannan mai girma MD, Allah ya saka mai da alkhairi. Wallahi ya dawo da kasuwar Sabon Gari cikin hayyacinta, domin da ba dai shi ba ne ba, ba kowanne ɗan siyasa ba ne ba zai zo ya irin aikin da ya yi a ɗan ƙanƙanin lokaci irin wannan. In gaya ma gaskiya, wannan wajen da yake magana ya ce an sa kwantena a cikin masallaci, wallahi ƙarya yake. Shi fa wannan sojan haya ne. Wasu ne waɗanda suka nemi MD da ba su samu ba suke ɗaukan nauyinsa, lalle lalle sai an shafawa Abdulkadir B Hussein kayan, domin irin ayyukan da ya yi da yadda ya bujurowa da gwamnatin jihar Kano kuɗaɗen shiga a cikin kasuwar Sabon Gari, har yanzu ba a samu wani MD irinsa ba a cikin kasuwar Sabon Gari. Wallahi ina gaya ma, in na yi rantsuwa ba zan yi ƙarya ba, Abdul B Hussein ba a yi MD kamar sa ba.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Sunana Sani Kabiru mai Arsenal, sakataren ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwa da matsakaita na kasuwar Sabon Gari sun ga Galadima.
To me yake tafe da kai?
Eh, abin da yake tafe da mu, mun zo wannan gidan rediyo ne domin mu kakkaɓe wasu maganganu da wani wanda yake ikirarin kansa cewa shi PRO ne na masu shaguna da gidaje na kasuwar Sabon Gari, da kuma maganganun da ya zo ya yi, ma'ana soki burutsu da ya yi a kan mai girma MD na kasuwar Sabon Gari, wanda ganin irin abubuwan da ya zo ya faɗa a wannan kafa, muka ga cewa bai kamata mu rabu da shi haka ba, domin mu zo mu wayowa da al'umma kai, sannan kuma mu faɗi irin ayyukan da mai girma MD Abdulkadir B Hussein ya yi zuwansa kasuwar Sabon Gari ƙasa da shekara 1.5, wanda a mu tunaninmu bai kamata a ce mu bashi wannan maganganu da ya zo ya yi na ƙage da ƙarairayi, wanda gaba ɗaya maganganun da ya zo ya yi a wannan kafa gaba ɗaya a cikin kaso 100 bai fi kaso 20 ba ne ba ya faɗi gaskiya. To saboda haka barin irin wannan, mutane za su yi tunanin cewa maganganun da ya zo ya faɗa a kan MD na kasuwar Sabon Gari daidai ne, wanda kuma yin hakan idan muka bari ya zama kamar mun ci amanar shi mai girma MD. Abin da
Kun zo ku kare muhibbar MD ne ko ku a'a kun zo ku tabbatar da cewa abin da shi wancan ya faɗa ba daidai ya faɗa ba?
Mun zo mu tabbatar da abin da ya faɗa ba daidai ya faɗa ba, sannan kuma mu fito da abubuwa da shi mai girma MD ya yi zuwansa wannan kasuwa. Na farko, maganar da ya yi a kan cewa su mai girma MD ya siyo abun kwashe shara, ma'ana ya siyo hand sanitizer, ya siyo wheelbarrow, ya siyo face mask. To ba haka ba ne ba. Abubuwan da mai girma MD ya yi na ɓangaren wannan da kuma abubuwan da ya aikace bai isa ya misalta su ba a daidai wannan lokaci. Abin da ya sa na faɗa haka, zuwa mai girma MD a ɓangaren kwashe shara, sai da ya yi ma kwamiti na sanitation na kasuwar, wanda wannan kwamiti guda ɗaya zan gaya ma, amma kwamitocin da ya yi sun kai guda 10. Kwamiti ne ya zauna ya tantance ya ya kamata a yi, saboda kafin zuwansa kasuwar Sabon Gari, kasuwar Sabon Gari babu masaka tsince na shara, saboda mai shara ba a biyan kuɗin shara a wannan lokaci. Shara ta cika kasuwar Sabon Gari. Zuwansa ya zauna ya kafa kwamiti, ya ce a bincika me dalilin da ya sa shara take yawa a cikin kasuwar Sabon Gari. Kwamitin ne ya zo ya zauna ya yi aiki, kuma kwamitin 'yan kasuwa ne suka zauna suka yi aiki, suka ce to abin da yake kawo babu kayan aiki. Da farko ya rubuta wa mai girma gwamna ya sahale masa, aka sayi motoci guda biyar wanda suna nan, ko yanzu ka je zan je in nuna ma, amma shi bai faɗa ba. Aka siyi ba ma wheelbarrow aka siya ba, kuraye aka siya guda 500. Sannan kuma aka sai hand sanitizer da yake faɗa, aka sai face mask, sannan aka ɗebi ma'aikata guda 1,000 da direbobi da masu kwashe shara, sannan aka sai tsintsiyoyi, sannan aka kirawo mai girma gwamna akan ya zo ya kaddamar da wannan aiki na wayannan kayayyaki. Mai girma gwamna ya wakilto kwamishinoni guda uku suka zo suka shigo a nan fire service, aka kaddamar da wannan aiki na kwashe shara, aka zagaya Mu ƙananan 'yan kasuwa muna gani aka zagaya da wannan kayan aiki, 'yan kasuwa suka yi maraba. Tun daga wannan lokacin yanzu idan ka yi ga cikin kasuwar Sabon Gari, shara ta zamo tarihi.
Amma wadda ake gani a gefen titin Ibo Road by Market ba?
Wannan wacce ake gani a ba ta cikin kasuwa ba ce ba, wacce ake kawowa ce daga Sabon Gari da kuma wacce su 'yan Ibo Road ɗin ko France Road suke fitowa da ita daga cikin kwata. Amma a haka mai girma MD yake sa motocin nan su je su kwashe. To yana Allah, wannan bawan Allah idan ba a ce Allah ya saka mai bai kamata a yaba mai ba.
Ka san fa shi mai maganar da ya gabata da ka zo kake a martani akan abubuwan da ya faɗa, ya ce akwai ƙalubale na kakkafa kwantenoni a cikin shaguna kan layukan kasuwa da kuma cushe kasuwa da ake ta yi.
Alhamdulillahi, wannan tambayar tana ɗaya daga cikin abin da ya kawo mu. Mu ƙananan 'yan kasuwa da matsakaita mu ne aka ba kwantenoni. Kuma kwantenoni da aka ba mu, waccan gwamnatin ita ta tashe mu daga wajenmu. Ta tashi mutane aƙalla ba ƙasar ba sun kai mutum 5,000, kama daga ɓangaren 'yan kafinta, 'yan kwale-kwale, 'yan nama, 'yan kaji, 'yan kayan miya. Ta yi musu alkawari cewa za ta gina musu sama, za ta gina open shop, za ta ba su ƙasa ta ɗau sama, ba ta cika musu ba. Haka suka zo duk suka yi shagunguna. Lokacin da wannan MD ya zo, rigima ta yi yawa a cikin kasuwa, wanda mu ma muna ɗaya daga cikin wanda muke rigima. A taƙaice ma yanzu in gaya ma magana ta gaskiya, muna kotu da waccan tsohuwar gwamnatin akan ayyukan da bata ba na cikin kasuwar Sabon Gari. Muka ce ba mu yadda ba. Wannan MD muka je muka kai mai korafi. Zuwansa ofis ya ce mana menene matsala? Muka ce matsala mutanen mu duk gasu nan sun cika titi a cikin kasuwa, ba su da wajen zama. Ya ce to ya za a yi? Gashi wannan gwamnati tamu ba ita ta wannan aiki ba, wancan gwamnati ce ta yi aiki. Sai muka ce mai girma gwamna a ne mai girma MD a nema musu makoma. Mai girma MD da kansa ya ce mu je banki, ya ba mu account na kasuwa, gashi ga account na kasuwa. Ya ce mana mu je kowa ya je ya sa kuɗi a cikin account na kasuwa. Gashi wannan Mujittafa Abdulkadir ne, idan ka duba za ka ga account ne na kasuwa. Ya ce kowa ya je ya sa. Muka je muka sa kuɗinmu a cikin account na kasuwa 150,000.
Na kwantenonin nan.
Na kwantenonin. Ni na a cikin account ɗin kasuwa, ga namban account ɗin kasuwa kowa ya sani, 254 90 970 shine account Muhammadu Abubakar Rimi Market, account ɗin kasuwa kenan. Mu muka je muka sassa kuɗi a cikin account na kasuwa, muka kai mai, ya ba mu receipt, ya sa aka je aka buga mana allocation, ya ce ku zo ku ɗan rarraba a nan kafin mu ga abin da mai girma gwamna kuma zai yi akai, domin mai girma gwamna ba zai bar ayyukan da waccan ayyukan da gwamnatin Ganduje ta yi a cikin kasuwa ba. To shi kuma maimakon ya bar mutane su tagayyara, saboda mutum ne shi mai jinƙan mutane, mutum ne shi ɗan kasuwa kuma mai hankali mai tunani, sai ya ce to bari ya kwantar mana da hankali, ya ba mu wannan waje, ya ce mu zauna, ga allocation. Wannan shine allocation ɗin da aka ba da, aka ce ku je ku zauna, temporary ne, temporary ne. Kuma wajen nan da aka ba da ba fa ƙofar rumfa kowa bace ba, waje ne wanda dama mallakin gwamnati ne.
To amma an ce a kan hanya ne.
Ba kan hanya ba ne ba. Ko yanzu ɗan jarida ka zo mu je in nuna ma wajen nan ba kan hanya ba ne ba. Duk inda ya zamana waje ne na gwamnati.
Ina labarin masallaci da kuma a asibitin kasuwa?
Maganan masallaci da ya zo yake magana ya ce da asibitin kasuwa, asibitin kasuwa tun lokacin da aka yi gobara lokacin Ganduje, Ganduje ya sai da shi. Menene laifin Abdul B Hussein ana? Ganduje shi ya sai da asibitin kasuwa. Wannan kuma wajen da ake sallah, ai yanzu kasuwar Sabon Gari zuwan wannan mai girma MD, Allah ya saka mai da alkhairi, wallahi ya dawo da kasuwar Sabon Gari cikin hayyacinta, domin da ba dai shi ba ne ba, ba kowanne dan siyasa ba ne ba zai zo ya irin aikin da ya yi a ɗan ƙanƙanin lokaci irin wannan. In gaya ma gaskiya, wannan wajen da yake magana ya ce an sa kwantena a cikin masallaci, wallahi ƙarya yake. Shi fa wannan sojan haya ne. Wasu ne waɗanda suka nemi MD da ba su samu ba suke ɗaukan nauyinsa, lalle lalle sai an shafawa Abdulkadir B Hussein kayan.
Amma ya ɗan kasuwa ne kuma gashi yana cikin ƙungiya a kasuwa.
Da yake magana PRO ne na ƙungiyar masu rumfuna, ƙarya yake yi. Daidai ɗan aikinsu, ba shi ne PRO ba. Na ƙalubalance shi a wannan. Ni Sani Mai Asanan na faɗa ba shi ne PRO ba. Ni kuma ni ne sakatare na ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwa da matsakaita, domin ina da certificate a hannuna wanda aka ban daga Commerce. Shi kuma ya zo ya nuna nashi, gobe ya zo ya nuna nashi. Duk abubuwan da ya zo ya faɗa a nan soki burutsu ne. Ya zo 'yan hamayya ne suka turo shi domin su shafa wa shi Abdul B Hussein kashin kaji, domin Abdul B Hussein, Kwamishina Abdullahi Yusuf Kibiya, Yusuf Ado Kibiya wanda ya tafi, sai da ya ɗaga mai tuta, sai shi ya zama best MD a Kano.
Domin irin ayyukan da ya yi da yadda ya bujurowa da gwamnatin jihar Kano kuɗaɗen shiga a cikin kasuwar Sabon Gari, har yanzu ba a samu wani MD irinsa ba a cikin kasuwar Sabon Gari. Wallahi ina gaya ma, in na yi rantsuwa ba zan yi ƙarya ba, Abdul B Hussein ba a yi MD kamar sa ba. Lokacin da aka ƙaddamar da kwashe shara, da kansa yake zuwa ya kwashi shara da hannu ya zuba a cikin baro. Wanda MD ne wanda sai da ya sati guda ana kwashe shara da shi. Kai ka ce mai kwashe shara ne.
Ya yanzu a nemi haɗin kan 'yan kasuwar a Sabon Gari, Singa da Galadima da shi wannan MD yake jagoranta. Menene abin da ya kamata duka a haɗa yi?
Abin da ya kamata a haɗa a yi yanzu, ina kira da dukkanin 'yan kasuwa na Singa da Galadima, dama muna tare da shi kuma muna mai kyakkyawan zato, kuma wallahi ko yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Domin zuwansa kasuwar Sabon Gari, 'yan kasuwa, ma'aikatan kasuwa sai da aka yi wata 18 ba a biya su, kuma da ya zo cikin kasuwa abin da ya tara a account ɗin kasuwa bai wuce naira 160,000 ba. Da kuɗinsa ya fara aiki kafin a fara samun kuɗin. Su kuma da suke magana cewa su ne masu rumfuna da shaguna na kasuwa, har yanzu fa ba sa biyan hukumar kasuwa kuɗin shiga, kuɗin haya. Cewa suka yi rumfunan ma nasu ne, cewa suka yi kasuwan mata su ce. Kai ka ji wani abu, kasuwan mata Sabon Gari gaba ɗaya ta ce. Don haka su ba za su biya kuɗin haya ba, tunda mai lokacin Ganduje da ya ce kowace rumfa sai an biya miliyan 1 renew allocation, sai ka biya miliyan 1 da dubu 100. Wannan MD ya zo ya ce a bar wannan magana, don Allah ku biya kuɗin haya. Tunda mu mun zo. Saƙona na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano, kuma saƙona na ƙarshe da mai girma gwamna, wannan MD namu, mu alhamdulillahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wannan MD da aka kawo mana, dama mu ne muke ta addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana ɗan kasuwa, kuma gashi ɗan kasuwa ya zo. Saboda haka ina kira da mai girma gwamna da a daɗa bawa wannan da kuma mai girma kwamishina Alai Shehu Shagagi, wannan MD a sake ba a ƙara bashi ƙarfin gwiwa, sannan a ƙara ƙarfafa mai gwiwa akan ayyukan da yake na alkhairi. Dan wannan lokacin ba zai kai na faɗi iya abubuwan da mai girma MD, amma zan dawo. Kuma akwai ƙwayaƙwai da zan fasa guda biyu akan su waɗanda suke zuwa suke kawo wa wannan MD challenges. Lalle lalle domin manufarsu zan dawo wannan gida na faɗa. Suna wa mai girma gwamna fatan alkhairi bisa ayyuka da yake bujirowa a cikin jihar Kano, musamman yadda yake yin abubuwa domin raya al'umma na jihar Kano, musamman wannan rabon akuyoyi da aka yi aka ba wa mata jari. Hakika wannan duk wanda ya kawo wannan tunani, Allah ya saka mai da alkhairi, domin za a wayi gari mu mahauta, da yake ni mahauci ne, nan gaba kaɗan ƙananan dabbobi za su yi sauƙi, za su rage kuɗi a jihar Kano saboda wannan ƙuduri da mai girma gwamna ya shigo da shi. Domin duk akuyar da ya ba da guda ɗaya, muna sa rai shekara mai zuwa za ta zama guda biyar, domin akuyoyi ba a wanda ya kai su haihuwa. To mai girma gwamna, an yi nazari a nan, sannan kuma da yadda ya haskaka jihar Kano da hasken wutar lantarki. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.